Ganin yadda aka shafe awanni ana tafka ruwa da iska mai ƙarfin gaske a garin Damaturu, wanda hakan ya jefa wasu al'ummomi cikin zulumi. Na je inda aka samu wannan ibtila'i, na kuma ji ta bakin wasu wanda suka gane ma idanunsu abin da ya faru.
Wato bayan sallar isha'i dai muna zaune, wannan guguwa ta taso, da ta taso ta zo ta shikenan iskan nan ya fara yi. Ni dai inda Allah taimake ni dai ya rusa mun katanga ne. Wannan makwabcin na kuma ɗakunansa guda uku, kuma su mutum 11 ne, amma dukkansu mun ebe su mun kai su asibiti a lokacin. Daga cikinsu dai waɗanda ta fi jikkata ita ce uwar gidan, sannan akwai waɗanda suka ɗan tagare da kuma waɗanda suka
Mutum mu tara ne gaba ɗaya mu da muka ji ciwo.
Haka.
Mutane tara.
Ɗakuna nawa da suka rushe mu?
Uku, ɗakuna uku.
Haka. Na ji ta bakin ɗaya daga cikin 'ya'yan mutumin da ya rasa ransa, ga yadda yake cewa.
Ba gaba ɗaya rushe ba, gaba ɗaya fence ɗin sun zube, amma kuma saman kwanon gaba ɗaya ya ɗaye na ɗakuna guda uku. To daga cikin abin da ya ɗaye ɗin shine ina ganin wasu block suka faɗo mishi.
Haka. Mutum nawa ne a gidan to?
Mutane biyar ne inda shi.
A nasa ɓangaren, Abubakar MB Disa, DPM na ƙaramar hukumar Damaturu, ya jajantawa waɗanda suka yi asarar gidajensu, ya kuma miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan wanda ya rasa ransa.
Jiya dai da daddare mun waye gari mun haɗu da ibtila'in iska mai ƙarfi da kuma ruwan sama, inda ya yi ta'adi, ya rusa gidaje, ya ɗaɗɗaye saman gidajen mutane. Mutane sun jijji ciwo har an samu rashin rai guda ɗaya ko da wanda ya rasu guda ɗaya. Muna jajanta musu wanda suke asibiti suka samu raunuka, Allah ya ba su lafiya.
Daga ƙarshe zai yi dukkan mai yiwuwa na ganin cewa an tallafa waɗannan al'ummomi da suka rasa muhallansu.
Eh, akwai jami'anmu na community development da information da kuma haɗin gwiwan 'yan humanitarian. Za su fita su je su haɗu da sarakunanmu na gargajiya, hakimai da lawanai da bulamomi. Za su bi gida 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 su je su ɗauki sunayen mutane. Daga nan kuma za mu rubuta report namu da sunayensu da lambobin wayansu, za mu tura wa gwamnati don saboda gwamnati ta tallafa musu.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa a labaran Rahama daga Damaturu, jihar Yobe.